بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da ƙannena, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kuma mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa a cikin wannan rana mai albarka, wato zama na bakwai kenan, wato addaura as-sabi'a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, watan da muke fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna cikin bayan shi waɗanda suke yantattu. Babu shakka mai magana akan azumi da tabbatar wata da abubuwan da ke sa azumi ya wajaba ga kowane baligi, ba wajiban da ke cikin azumi ba, wajaba shi akan kowa tukuna. Muna tafi akan abubuwan da suke wajibai, kuma mun kawo abin da zai sa ya zama wajibi ga kowane ɗan adam idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci baya cikin wasu adadi da muka ambata insha Allah. Wanda yanzu insha Allah ya kamata a ce mun tattauna game da abin da ake ce ma sharadi. Ash-shartu fil lugha al-alama wal amara. Al-alama wal amara, hadha huwa ash-shartu fil lugha. Ash-shartu في الاصطلاح ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود. ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود، كما أن الركن ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته كالشرط. Wato sharaɗi wani abu ne wanda yake waje daga ibada, amma ba a samun ibada sai da shi. Kamar yadda yake faɗa a cikin Maraƙi Su'ud, yake cewa والركن جزء الذات والشرط خرج وصيغة دليلها في المنتهج. والركن شي ركني جزء الذات، جزء ne na zatin abu, والشرط amma shi sharaɗi kharaj ya fita. Misali yanzu game da sharaɗi, sharaɗi dai abu ne wanda ibada ba a karɓata sai in akwai sharaɗi. Shi kuma sharaɗi misalin shi na cewa bai shiga cikin ibada ba shine duk abin da kafin a fara ibada yake kasancewa, kuma dole sai an yi shi ibada ke samuwa, shi ake ce ma sharaɗi. Shi kuma rukuni shi ma shine abin da in an yi shi babu shi, in an yi ibada babu shi to babu ibada, ba kuma lazumi ba ne da kayi shi kayi ibada. Dan yanzu misali da na yi ruku'u ba shikenan na yi sallah ba, da na yi a sujuda ba shikenan na yi sallah ba, dole sai in ya zan na yi sallah din ya zan akwai sujuda ko ruku'un ciki, kuma ruku'u irin na shari'a. Ala kulli halin, misali hawa yau wanda zai ƙara kusanto ma da gane bambanci tsakanin rukuni da sharaɗi. Yanzu sharaɗi, fuskanta alƙibla sharaɗi ne na sallah, suturce al'aura sharaɗi ne na sallah, wayannan arwala sharaɗi ne na sallah, tsarki sharaɗi ne na sallah, da sauran wasu abubuwa da ban ambata ba wanda suka duk sharuɗa ne na sallah. Kamar mi? Kamar niyya. Duk da yake niyya akwai masu ganin ta shiga, amma akwai masu ganin bata shiga ba. Me yasa suke ganin ta shiga? Saboda abin da suka karanta cikin littafin mu na farko, wato littafin al-Akhdari, da yake cewa wa shartuha, sharaɗin niyya, muqaranatuha li takbiratil ihram, sharaɗin karɓar niyya sai ya zanta yi muqarana, ta gwamu da kabbar harama. Amma shi mai Akhdari ai abin da yake nufi, yana nufin sharaɗi na wato niyya sai ya zan tana tare, wani abu bai shiga ya rarrabe tsakanin niyyarka da kabbara harama ba. Wato lokacin da umarta iyali na su samu min ruwan arwala, ai niyya ce ni ta yin sallah, wannan abin da ya zaburar da ni har nace su bani ruwa in yi arwala, ai abu ne na sallah, wanda wannan lokacin abin da ya kamata in sun kawo min sai in yi arwala. Da na yi arwala shikenan, ina nan niyyar na ga zuciyata, ba zan yanke ta da wani aiki ba, in je in yi ta wani abubuwa har sai lokacin da na gwama wannan ibadat tare da mi wannan niyya da ni insha Allah, shi ake nihi. Amma ba dole ina yin niyya ina kabbara ba, dole sai haka ba. Ita niyya, wan niyyatu shartun li sa'ir al-amal biha salahu wal fasadu lil amal. Niyya sharadi ce ta karɓa ga kowane irin aiki, kuma Da ita ce aiki ke iya lalacewa. Kenan tana daga cikin abubuwan da ke iya lalata aiki idan ba a yi su ba, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata, riwayar Bukhari da Muslim min hadith Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, da yake cewa innamal a'malu binniyat, lalle ayyukoki sai da niyya suke tahiya, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma sani kowane mutum ana mai sakamako da abin da yake niyya, in ta khairan a mai sakamako na alkhairi, in ta sharran a mai sakamako na sharri. Ba wai ana nufin duk abin da ni niyya kawai sai in samu, yanzu idan ina son in zama prof ko doctor shikenan, a'a. In dai mutum na da niyya ta alkhairi, sakamakon shi zai zama alkhairi. Haka kuma idan mutum na da niyya ta sharri, zai kasance sakamakon shi sharri. Akan wannan ibada, in dai ibada ce, ba za a karɓe ta ba sai da niyya. In dai ibada ce, ba za a karɓe ta ba sai da niyya. Saɓani ga mu'amala, ita mu'amala ana iya karɓar ta ko mutum bai niyya ba. Kamar yanzu wannan bi na bashi kuma ban son in biya, wani ya ce zai biya min, in ce ban yi niyya ba, sai wani ya biya min, ya biyu. Ala kulli halin, sai dai in ana samun lada wajen biyan, ni in ina samu, to ni ba zan samu ba tunda ban so in yi abin da Allah subhanahu wataala ke buƙata ba. Wannan shine matsala, Allah ya taimaka. Don haka niyya wajen ibada take, amma rukuni to rukuni ciki yake. Yanzu ruku'u rukuni ne cikin sallah, sai an fara sallah ake yi. Sujuda rukuni ne cikin sallah, sai an fara sallah ake yi. Zama a cikin sallah na cewa assalamu alaikum rukuni ne cikin sallah, ana cikin sallah ake yi, ba kafin a fara ba. Haka kuma wato dagowa daga ruku'u, dagowa daga sujuda, barin zance, barin ayyuka, natsuwa, daidaituwa, wayannan duk rukunai ne wato na sallah. Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci wato rukuni ya shiga cikin sallah, amma sharaɗi bai shiga ba. Don haka maluma suka ce ashartu ma yalzamu min adamihi al-adam, duk abin da ke lizimta da an rasa shi to an rasa ibada. Wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li dhatihi. Ba kuma lazimi ba ne don na yi sharaɗi kurun wai ibada ta samu. Don na yi niyya kawai ba shikenan na yi sallah ba, sai na gwama niyya tare da sallah. Ashe kenan don na yi ƙoƙarin cewa ni mai son Annabi ne, to biyata ga Annabi, so na ga Annabi ba yayi, dole sai na gwama magana tawa da niyyata tare da aiki na su kasance a ga abubuwan ɗabbaƙe. Wannan shi ke nuna lallai haka ne. To haka niyya take ga ibada, musamman wannan ibada da muke ta azumi. Allah ya taimaka mana. Don haka niyya sharaɗi ce. Niyyan nan da take sharaɗi, ba a karɓar ibada kowace iri sai an yi haka, ba a karɓar azumin mu sai mun yi niyya. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarci niyya ta kasance sharaɗi daga cikin wato ayyuka na karɓar ibada, to kuma niyyar tana da ƙa'idoji. Ƙa'idan ne niyyar nan sai ta kasance jazima. Idan zai ɗauki azumi, to ƙa'ida ne in kasance na yi niyya, yankakkan niyya cewa lallai azumin da ya tabbata za a yi gobe zan yi azumi. Ba zan yi niyya da taraddudin in ya yiwu gobe azumi to gobe azumi, in bai yi ba kuma kaza kaza. Wannan ba haka abu yake ba. Ana son niyya ta kasance jazima, wato qati'a. Zan kai ala hazmin, kayi ɗamara, kayi shiri sosai, za ka yi azumi gobe. Na biyu daga cikin abubuwan da niyya ke buƙata a ta'ayin. Kada kawai in ce ai ni na yi niyya azumi, amma wani azumi, azumin nafila ko na ranko ko na kafara ko na nuzuri ko na mi, a'a, dole ne sai na ayyana lallai azumin Ramadana din da zan yi gobe shine. In ma na nazar ne, sai na kaddarta mishi in ayyana shi. Sannan na gaba daga cikin abubuwa guda uku na sharuɗan niyya ita kanta, wato ana buƙatar ta kasance in kwana da ita. Wato idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci zan ɗau azumi, to ƙa'ida ne tun cikin dare in ƙullo niyya. Tun cikin dare in ƙullo niyya. Ita niyyar da zan ƙullo ita ke nuna cewa na riga na yi niyya, zan gwama niyyar nan in haɗe ta tare da azumin da zan ɗauka gobe. Amma in fara azumi da dare, sai da rana sannan in yi niyya, to wannan bai yi ba, saboda babu muƙarana. Wannan shine don malaman da ke cewa sai an gwama niyya da aiki abin da suke nufi kenan, ba wai abin nan niyya ta zan ta rige aiki shi ake buƙata insha Allahu cikin ayyukan ibada. Don haka muna ji iyaye da yan uwa, don Allah sai muhimmatu ga wannan azumi na Ramadan. Lokacin da sarkin musulmi zai cewa gashi an ga wata, to sai ki yi ƙoƙari ko ka yi ƙoƙari, baba ko inna ko kanena ko yayana ko abokina, sai mu yi ƙoƙari mu yi niyya mu kwana da ita insha Allahu, ko kuma lokacin sahur mu yi niyya ta zan da niyyat ta zan an yi ta cikin dare insha Allahu. In an yi haka shikenan azumi ya samu, inda an kyautata ga sauran al'amuran da za a ji daga baya insha Allah. Don haka niyya sharaɗi ce sai an kwana da ita in dai azumi ne na farilla. Wannan shine abin da jumhuru suke akai, duk da yake akwai wasu maganganu da dama, akwai masu ganin ba sai an yi ba, ba sai an kwana da niyyar ba.
Wato saboda hadithin na Aisha radiyallahu anha da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idan ya shigo gida yana tambaya su akwai abinci, idan an ce mashi akwai abinci sai ya ce ya wayi gari yana mai azumi. Wannan yana nuna halacci kenan ga mai azumi ya ci abinci. Mai azumi yana iya ya ci abinci in dai azumi ne na tatawwu'i, amma ba a yin haka ga farilla, ba a yin haka game ga farilla. Ta wani lokaci kuma idan ya shigo gida, Nana Aisha radiyallahu anha take ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tambaya su akwai abinci, in sun ce babu sai ya wuce da azumin shi. To wannan shine dalilin da yasa wasu ke ganin ba dole sai an kwana da niyya ba, ko da rana ana iya yin niyya, kuma ba mutum guda ne cikin masu cewa haka ba, a'a, kuma ba wai ƙaramin malami ba ne, a'a, manyan manyan maluma da dama sun tafi ga wannan, sai dai jumhur suna nan akan hadisin Hafsa radiyallahu anha, wadda wato hadisin da kananta Abdullahi bin Umar ya ruwaito radiyallahu anhum, tun daga Umar ga Hafsa ga Abdullahi bin Umar, sai mu ce radiyallahu anhum, na cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man lam yubayyiti siyama, duk mutumin da bai kwana da niyya azumi ba, fala siyama la, to babu azumi gare shi. Maluma da dama kamar irin su al-Imam Malik da wasunsu, kai hannan masu al-Imam Shaukani duk sun wafaka ma hadithin na cewa tunda aka ce fala siyama, ladin nan nafiya ce lil jins, abin da aka sani wajen maluman nahwu kowa ya riga ya sani maluman lugha, la wannan nafiya lil jinsi ta ummu, don haka duk wani azumi da ya shiga cikin wannan ya shiga, kuma lokaci ya riga yana nuna muna a nan ya kamata in dakata, sai dai zama na gaba za mu ji cikon bayani game da abin da ya shafi wannan niyya insha Allah. Sai in ce mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.